Akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi Isa yake faɗa da harshensa mai albarka a cikin wannan ayas. Yana ce da sahabbansa, "I have yet many things to say unto you." Ya ce ina da abubuwa da yawa da nake so in gaya muku. But you cannot buy them now. Ya ce amma yanzu ba za ku iya riƙe su. Ma'ana ba za ku iya kiyaye su ba. However, ya ce ko da yake that when he the spirit of truth is come, amma idan wannan amintaccen ruhin na gaskiya ya zo, for he will guide you into all the truth. Ya ce shi ne wanda zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya ga baki ɗayanta. For he shall not speak of himself. Ya ce shi in ya zo ba zai magana a kan son zuciyarsa ba, which means Annabi Isa yana nufin wa ma yantiqu anil hawa. Ya ce all that he shall speak, abin da ya jiyo daga Allah shi kawai zai magana a kai, which means in huwa illa wahayin yuha. Ya ce for he will receive some information about me. Zai karɓi wasu labarai a game da ni daga Allah. Kuma wannan ya faru a cikin Alƙur'ani gurare da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na gaskiyar rayuwa ta Annabi Isa da ya yi akan doron ƙasa. For he will glorify me. Ice zai darajanta ni shi man albarka. For he will show you things to come. Zai nuna muku wasu abubuwa kafin afkuwarsu. Da Annabi yayi wannan ya ba da labarin abubuwan da za su faru a duniya kafin tashin alkiyama gaba ɗaya. Sannan Annabi Isa ya ce, for he will show you the judgment come. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai ba ku labari, zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi a ranar alkiyama. Wannan aya da take cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14 tana magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin duk siffofinsa ne a ƙunshi a ciki, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa, duk abin da ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi.
Na baka, Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya. Kai ma na baka, Allah ya tabbatar da alheri. Amin summa amin.
Ku gaggawa janyewa tun kafin maganar ta fita jama'a su ji su yi mata tofin alatsi ne.
Ke da jama'ar duniyan nan gaba ɗaya za su gama taruwa su yi mana tofin alatsi ne, wallahi ba za mu janye ba, sai dai in wahayi aka saukar akan ya haramta a addinin musulunci.
Ba inda ba zan shiga ba akan in ga na watsar da al'amarin a auren nan.
Ba abin da zai hana ba za a yi wannan auren ba.
Kwarai kuwa.
Confusion, commotion, crisis prevail in two homes, all because of a decision. Two friends make a decision to exchange their daughters in marriage.
Ka yi haƙuri, wannan ƴar tawa in baka ita ka aura.
Kai ma sai ka aure tawa.
Each one marries the other's daughter to save their face.
Ga kuɗin dai kamar uba da ya. Amma hakan ba zai sa ka kyafa ruwan idon ka shiga ɗakin ta ranar kwanan.
Ya ke so me?
Their wives become uncomfortable with the decision and turns their homes into a battlefield. Ladan Aure.
Ladan aure an bani na yi godewa. Ladan aure ga mai rabo sa'a.
Ladan aure na ba da ya ta ciki na. Komai ma ya faru kin ji ƙarshen zance.
Ladan aure ka ba da ya ta cikinka. Kuma ya faru karkace da ni ga zance.
Ke uwar gida matso, zance nake miki, zance na waƙar kiki.
Me za ka ce da ni, aure ne kake nufi, yanzu ka yi mallaki. Da za ka ji zance na da ka bani takarda, in tafiya ta za ya fi.
A'a ki dakata, a'a ki dakata. Haƙuri Allah ya ce.
Kowa ya koma gidan uban shi, nan gidan ubana ne.
Koma, idan na dawo daga aiki zan ɗauki matarka in mayar ma. Idan ka kawo ta, kai ma sai ka tafi da Nafisa.
Maza ba za mu kusan wani abu kunya ba.
Mai Movies presents Ladan Aure.
Dole sai kin zauna.
Bai zama dole ba. Yarinya ta ce ba ta so. Dole ne sai an aura mata sa'ar babanta?
Na zaɓi zaman aure kuma ina son miji.
Kin amince ki auri Abba Nafi, mutumin da a kullum kike kiran shi da sunan uba? Yar iska ce, za ta iya.
Ta Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Akan ne.
Ladan Aure, story by Imran S.I. Ashir, screenplay by Yakubu M. Kumo, produced by Abdulaziz and Small. Assistant Directors Sadiq N. Mafia and Alfazazi Muhammad, and directed by the Whiskey Director, Alinuhu. Ladan Aure.
Wallahi na yi da na sanin ka da mijina yayi.
Ke, saurara mun haka, ba na son hauka da shirme.
Ba da kai nake son magana ba, da mijina nake son in yi magana.
Ba zai yiwu a matsayin ki na sarakata ba, zamana kina faɗa.
Na ce kai mun shiru.
A haifi wannan iyar a idonka, kai ka raɗa mata suna ma, amma wai abin kunya yanzu ita za ka mayar matarka.
And Abubakar A.S. Mai movie, Ladan Aure.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ta kashe mu.
Ruwan zafi fa kika zuba mu.
To ai kin riga kin dafa ne.
Who beats who in the game? Find out in Ladan Aure, coming soon.
Tun yaushe kuke Allah isa akan maza? Da Allah isan ku tana kama maza, da tuni maza sun kare. Mutanen da kuke yadda da kaddara cewar ku Allah ya halicce ku ya ba mu ku domin mu huta, in mun gama mu aje ku a gefe.
Ɗanki ya siyi karuwa naira miliyan 2, ya ‘yanta ta kuma ya sa ta yi idda, ya sai kayan aure, ya biya sadaki. Gobe karuwai za su ɗaura musu aure.
La kai karuwan zaka aura da mutuncinka.
Su ma mata ne.
Ina uwar shagalallin awo.
Mai gidan hayan nan ya dame ni da kuɗin haya. Ni kuma gashi azumi ake. Da ba dan azumi ake ba ai da na bashi ta cin hanci. Ai karani duniya ta sani ulsa na hana azumi. Ke kuma fa da kike ƙaryar al'ada, hacca kike ba ta tsaya sai kin kai kwana 30.
Ke dai kawai ki saki jiki mu ci gaba da rawar gaban hantsi.
Su ma mata ne.
‘Yar fashi, shaidaniya.
Ba mi da kai da duka ba.
Ya Allah, na roƙe ka Allah ka kamun mafita.
To in ku haka, ina mai tabbatar miki da cewa ki sauke hannunki a ƙirjinki, ki haƙura da cuta, ki shirya mu kama hanyar Legas.
Hausa okay, mi Hausa. Mana ji Hausa kana kana.
Nawa kika sayar da ita a cikin kwana 9?
Me za ka yi da tsofaffin hannu ga sababbin hannu nan kala-kala?
Ni ya ba kore ce ban san kowa a Kano ba, an samu motar Katsina a gaya mu.
Cewa aka da ke tasha za a je? Ba tasha za mu je, motar ceto muka samu wacce za ta je arewa. Idan an je can sai a bambance.
Kana nufin gudu za mu ba ga Asiya ba yanzu mun mata adalci kenan saboda Allah.
To yarki sai ke kadai, ni ma fa yata ce. Tuni gawawwakin duk da suka mutu an riga an yi gaba da su domin su je can a jana'izar su kafin su yi wari.
Shiryawa Umar Kofar Mazu. Suma mata ne.
Wani tambari za ka ban zuri'anka da ba su san hawa ba balle sauka?
Wace ce ki? Dan na san dai ba daga sama kika faɗo ba. Dole dole kina da iyaye.
Ka daure ka yi min rai. Ka yafe min dan Allah.
Za mu ɗauki mataki na shari'a domin mu ƙwato wa kawunanmu 'yancinmu.
Mun zo ne kawai ka ba mu izini domin mu je mu kashe duk wani bayarabe da yake cikin garin nan.
Ni zan kawo ƙarshen karuwancin 'ya'yan Hausawa a jihar Legas.
Mo ní support yẹn jọ ọmọbìnrin yẹn gangan ni mo ti get ẹ. Wallahi ba mu yadda ba, ƙasar nan ɗaya ce, Najeriya ta kowa ce. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Da kanmu za mu je mu kama ta. Mu kama ta da laifin fashi da makami.
Kai, bari in gaya maka, a kudu fa muke, a kudu ma a Lagos, a Lagos din ma a Agege. Saboda haka ba inda zan bar gidan nan sai kuɗi na ya cika can.
Ba da umarni Yasin Awal. Suma mata ne. Suma mata ne.
Tunani me kake? General accountant. Talk now, money dey scratch me. Talk.
Ina tunanin baka da imani.
Haka mutane suke fada. But e don tey wey we dey hear when. You talk about money, talk. Money dey scratch me.
Ranka daɗe, sakatare yana son ganin ka.
Ina so.
Waɗannan baƙi ne kai suke neman ka.
Ni?
Malam Aminu. Sunana Suful Alkasim daga State CID. Muna tuhumanka a bisa laifin kisan Nadiya saboda mummunan ziyarar da ka kai mata a daren jiya. Baka da buƙatar magana, amma za mu baka dama ka ɗauki lauya.
Ranka daɗe gani.
Waɗannan baƙi ne kai suke neman ka.
Ni?
Malam Aminu. Sunana Suful Alkasim daga State CID. Muna tuhumanka a bisa laifin kisan Nadiya saboda mummunan ziyarar da ka kai mata a daren jiya. Baka da buƙatar magana, amma za mu baka dama ka ɗauki lauya.
Ba na buƙatar lauya saboda ni ba ni na kashe ta.
Dama mun yi tunanin za ka faɗa haka, amma wala Allah kai ne ko ba kai ba ne, bincike ne zai gano haka. Malam Amin, ina son baka shawara domin kada ka yi yunƙurin gudu saboda ba za mu buga maka ankwa ba, don kan mu karkato da hankalin mutane. Idan ku har ka yi yunƙuri na ka gudu, to tabbas ka aikata laifi a saman laifi.
Ba zan yi yunƙurin guduwa ba ne ba, saboda na san ina da gaskiya. Amma wanda zai yi yunƙurin guduwa yana cikin ofis ɗina saboda ina tunanin shi ya kashe ta.
Wa kenan?
Peter.
Jira ne ka zo.
Yes, sir. Hello. Oh, don't worry, my sweetheart. Okay, do you know what? Yau zan cika miki alkawari. Da mun doka. I go even add you more. You know why? Because you dey jangle over me. Na only you dey sweet me. Sweet. Oh, baby, okay, hold on. I will call you back.
Are you Mr. Peter?
Oh, yes.
Shi ne?
Shi ne.
You are under arrest.
What? Accountant.
Ina jin ka.
Oga DPO. Ba ni na kashe ta ba.
Find a place in your heart and believe me.
Peter, ko kai ne, ko ba kai ba ne, za mu gani.
Sir, this is not fair. Accountant, you know. Ba ni na kashe ta ba. I never killed a mosquito for my life. How can I kill a human being?
Ka tuna ka bi saurayinta kana karɓan kuɗaɗe a hannun?
I swear, I never collect shishi. Accountant, tell him the truth. Accountant, tell him the truth now.
Peter, to me ya fito da kai cikin daren har ka haɗu da Aminu?
Na fito ne ina koma sai na gan shi.
Me ya fito da kai? Magana nike yi, me ya fito da kai?
Na fito ya mai ne.
Me ya same ka da za ka yi amai?
Na sha giya da yawa ne.
Yes, sir.
I swear with this hand, I never do anything.
Guy.
I never do anything. This is not fair.
Keep quiet. Get up!
I never enter cell in my life.
Get up!
I can tell this not fair.
Keep quiet, let's go.
God will judge you.
Za ka yi bayani dalla-dalla.
It's not fair. It's not fair. I can tell it's not fair.
Aminu, kada wannan abin ya yaudare ka, ka ɗauka cewa na amince ne na yadda da cewa ba kai ka kashe ta. Domin yatsunka duk sun tabbatar mana sun nuna mana kai ka aikata wannan abu.
Ba ni na kashe ta ba, inspector.
To me yasa ka gudu?
Na gudu ne saboda kar a ɗaura mu. Laifin mai taimun da zan kashe ta.
Amma har ka ga ɗan adam a cikin jini ka gudu, wannan shine imaninka.
Ranka daɗe. Wani lokaci fa gudu shine imani. Saboda idan ban gudu ba zan iya ɗaukar laifin da wani ya aikata.
Look, Malam Aminu, watan abin da nake so ka gane, kai kaɗai ne mutumin da ka shiga gida da ita a cikin wannan daren. Har kuka shige cikin ɗakinta, babu wani hanya ko wani waje da wani ya hauro wanda ya zo ya same ta, aka tsinci gawarta a tare da kai. Kana ganin wannan zai iya fidda kai a cikin wannan zargi da muke yi maka?
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Haɗuwa ta fa da ita kenan. Laifin mai taimun da zan kashe ta.
To, wannan shine dai abin da za mu binciko. Muna da hanyoyi da dama na tuhumar mutumin da duk muke neman wani bayani a tattare da shi, da muke son mu gane ko da ya ɓoye mana.
Wallahi ban ɓoye muku komai ba ranka daɗe. Ranar farko da na haɗe ta kuma sai in kashe ta. Laifin mai taimun.
Ok, Aminu, yanzu ka gaya mun tun daga lokacin farkon haɗuwanku da ita har zuwa lokacin da ka gudu.
Wato gaba ɗaya al'amarin nan ya fara ne daga ranar da matata ta cika kwana 29 da tafiya wankan gida, wato jiya kenan. Babban mutum. Yaushe ake? Ai wannan
Da kai saman kwana 100 baka nan kuma kai mikiya ta uwa ba sanarwa. Wai ina mutum ne har yanzu ba ta haihu ba? Ta haihu. Wajen kwana 38 ma kenan. Me aka samu? Ka abokina, congratulations. A yanzu ba kamar abin da kake, ka je ka ɗauko min ɗan gaishin sami albarka. A ƙwarai kuwa. Amma sai dai sun je wankan gida. Wai Aminu, ai har yanzu baka daina wannan yayin ba, wankan gida kuma. To ya zan yi? Iyaye sun ce lalle sai ta ji. Ko da yake babu wani abu, sun taimake ka. Dan na san ko babu komai da kake kai kadai a gidan nan.